Wanda ya je ya kai wannan kuɗi suka riƙe shi, sai da aka kuma tura kuɗi naira miliyan 2 kanan aka fito da shi. Da kyar aka samu 500,000.
A bayan wata 2.
A bayan wata 2. Kuɗi da kuka kawo mana, mun ci banza, mun ci wofi, wallahi kashe shi zami. Sai suka ce da ni in miƙe tsaye in yi tsalle akan kuɗin. Har na hau mashin za mu tafi, sai na lissafa wannan mazan kuɗi da aka kawo musu, zan tafi ba ni da naira 10, ba ni da komai. Sai na ce, to ranka da za mu tafi, bakin gashi ya bushe, ko wani abu zan dan gani na sha'awa a hanya zan siya. Ce shage nake cewa, to yanzu wannan ko gudu zan yi, ai ko in na da su yan gari ne sun fi ni sanin komai a nan gurin. Suka je suka siyo min biredi na 1000, wara ta 1000, komai na lahehi, saboda na daɗe ban samu abinci irin wannan ba. Da kacan mashin ta Honda da ita in aka ja aka ɗaure ka, in ma baka kayi sakwa-sakwa, za su kuma ja da iya ƙarfinsu. Kana cewa wayo Allah, ƙafa ka ta ciwo take yi, ƙafa wannan ankwas tasu ta kacan mashin tana ci min jiki, ta shiga cikin naman jikina. Za su ce, to don ubanka idan ka ƙara yin wata magana akan wannan, wallahi mun kai ka. Wannan rauni an man targaɗe ya fi 100 a dukkan jikina, gaɓoɓin da suke a jikina, ƙafafuwa na sun kumbura, kaina ya kumbura, a kowanda ma da aka farke mai kunne saboda irin duka nan tsakiyar kunnensa, fata gaba ɗaya ta faɗi ƙasa. Sunan tasha na jinin sai irin jakar oman na shiga gidan wanka, ban fito daga ɗakin wanka ba sai da aka yi sallah asuba.